Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ruƙuƙi, wallafar Firdausu Musa Freedom. Haka ko da suka je cin abinci, yana lura da changes ɗin da ke tattare da ita. Kamar abin da ta fi son ci yanzu ta tsane shi, sannan yadda ta yi reacting lokacin da aka ajiye farfesun naman kai a gabansa. Ta ce, "Don Allah a kau da wannan." Waiter ne ya ɗauke. Ya juyo da kallonsa gare ta yana faɗin, "Fai, wai me ke damun ki ne?" Ta ce, "Babu komai." Ya ce, "Gaskiya ban yadda ba, saboda kin canja sosai. Bana so, bana so dai, alhalin da kina so. Sannan wannan watan ban kwashe use pad ba. Ko dai kin canja shawara ne na kusa zama abba?" Ta kalle shi sosai, san bata yi zaton zai gane ba. So ta yi har ta zubar da cikin bai sani ba. Don haka ta ɗaure fuska ta ce, "Ba haka ba ne." "To ya ne? Ki faɗa min gaskiya don Allah, idan na kusa zama baba kin ga sai in shirya." Ta ce, "Kaga, da Allah idan wasa kake, stop it, ni ko maganar ma bana so. Abin da na faɗa maka da farko har yanzu ina kansa, ba zan iya lalata jikina na haihu ba. Babban abin takaicin ma shine a yi min faci a vagina. In jikina ya saki kuma ka ƙaro wata. Teddy, idan har kana son baby, ko dai ka ɗauko na riƙo ko kuma mu samu surrogate mother." A sanye ya ce, "Baby, ana fidda yaro through CS, ba dole sai kin haihu da kanki ba. Surrogate da kike magana, iyayena ba za su taɓa amincewa ba. To mu zauna a haka, idan kuma ba za ka iya ba, ka sake ni kawai na auri mai irin ra'ayina. Wallahi Abdullah, ba za ka taɓa samun mai kyawuna ba, ina gaya maka." Gabansa ne ya faɗi, gaskiya ta faɗa, masu kyawu irin Hanan yana jin a duniya sun ƙare. Shi yasa fa ya daina mata zancen haihuwar gudun ɓacin ranta. Shi kam ya haƙura da haihuwar baki ɗaya, ya jefa mata murmushi da iyakar laɓɓa yana faɗin, "To a yi haƙuri, wasa nake yi kin ji, ni ma haihuwar ta fita a raina tun da dai ba kya so." Ta ce, "Better." Bai kuma cewa komai ba sai juya spoon ɗin da yake yi, domin gaba ɗaya abincin ya fita a ransa. Ita kam hankali kwance take cin biskinta tana videoing table ɗin. Domin hakan ta yi odar wasu abubuwan, ba ci za ta yi ba. Ta yi hani'an, ta sha lemu mai sanyi, ta shiga zubawa a status. Kamar maraya yake kallonta yana faɗin, "Mu je ki gaida Ammi ko baki taba zuwa ba fa?" Kai tsaye ta tambaye shi, "Wacce ba ƙaunata take ba?" Ya ce, "Don Allah," ya roƙe ta. Ta girgiza kai ta ce, "Sai dai mu je gidanmu, ai su ma iyayenmu ne ko?" Ya ce, "Okay, yanda kike so haka za a yi." Shi kam har mamakin kansa yake yi yanda ya zama wani sakarai a kanta, take wani juya shi san ranta, bai da wani katabus. Wani daɗi ne ya kashe Hanan. Ba a yi mata aiki ba ma sai yanda take so za a yi, to ina ga an mallake shi. Ta saki lallausan murmushi ta ce, "Shi yasa nake son ka." Ya ce, "Ni ma haka Hanan, dukan abin da kike so shi za a yi, matsawar zan riƙa ganin kyakkyawar fuskar nan taki." Haka suka ranka ya gidan su Hanan, suka yi masauki a katafaren falon su, inda suka iske Dad zaune yana kallon wani Nigerian film, rabi da kwata duk batsa ne. Bai damu ba, ya ci gaba da kallon abinsa. Suna gaisawa da Abdallah yayin da kunyar duniya ta lulluɓe shi Abdallah lokacin da Daddy ke faɗin, "Fuck her, yadda ba za ta sake kawo maka raini ba dan ubanta." Bai ƙara sorewa da lamarin gidan ba sai da Momi ta shigo riƙe da plate mai ɗauke da robar ruwa, glass cup, sigari da kuma lighter taji a gabansa. Zufa ce ta keto masa, tunda uwarsa ta haife shi a gidansu bai taba ganin sigari ba, ballantana ya busa. Ya kalle ta ƙasa ƙasa. Doguwar riga ce sanye a jikinta, kanta babu ɗan kwali. Ya share zufar da ke keto masa tare da sauƙi ajiyar zuciya. Hanan ta rungume tana dariya ta ce, "I miss you, Mom." Mom ta ce, "I miss you more, my dear. Ya naga kin yi fresh ne?" "Sorry, na manta, ashe spam na gyara skin ko?" Kamar Abdullahi ya nutse a ƙasa haka ya je. Ita kuwa Hanan ɗauke plate ɗin da ke gabansa ta yi a shagwaɓe ta ce, "Haba Mom, sai kawai ku tare in ɗinku da taba, ai baya sha." Fita ta yi da plate ɗin, sai gashi ta canzo da lemu a sama. Sama-sama suka gaisa da sarkan nasa yayin da ya tabbatar da bata yi dacen iyayen kirki ba, dole ne ya ga fiye da haka daga gare ta. Sai yake jin kansa kamar akan kaya. Muryar Daddy ce ta doki dodon kunnuwansa yana tambayar Hanan, "Dear, babu wani iskanci da kike facing daga gare shi ko?" Ta ce, "Lafiya lau Dad, yana ji da ni fiye da zato," ta bashi amsa. "Good, da na tabbatar masa da ni ma cikakken ɗan duniya ne a yau." Abdullahi ya ɗago da sauri ya kalle shi. Ai ko a hakan ma ya tabbatar da ya riƙa a iskanci. Daddy ya kalle shi suka haɗa ido ya ce, "Sha lemu mana yaro." Ya sunkuyar da kai ƙasa. Ta yaya zai iya shan wani lemu? Zuwansa na farko kenan da ya iske Daddy a gida. Wani lokacin da ya zo ya iske baya ƙasar, sai Momi kaɗai ya samu. Ita ma a gate suka gaisa, tana sauri za ta je birthday ɗin ɗan ƙawarta. Ya sauke numfashi ƙasa ƙasa. Sai yanzu ne ya tabbatar da dalilin da ya sa Ammi ta jajirce ba zai auri Hanan ba. Amma Abba ya goya masa baya. Sai gashi sati 2 da auren su ya rasu.
Da yanzu ya kwashi takaici, ashe haka iyayenta suke, shi kam lokacin da yake neman aurenta rufe masa ido aka yi, bai ga wannan munanan ɗabi'un iyayen nata ba. Kai ina, kawai kyawunta ne ya makantar da shi. Idan bai mance ba, akwai lokacin da daɗi ɗin nata ya fito da boxer suka gaisa, sannan akwai lokacin da daɗin nata ya auna masa ashar akan ya ce wa Hanan ɗin zai zo. Uzuri ne ya hana shi zuwa sai washe gari ya jagoran numfashi kawai. Abdallah, ka yi shiru da magana. Amma a yanda nake ji da Hanan, wallahi idan ka ɓata mata rai ba zan ji komai ba, mu zo da uwarta har gidanka mu ci gidanku. Abdullah ya miƙe zumbar yana kallon su, ya haɗi yawo ya ce insha Allah hakan ma ba zai faru ba. Ya ce Allah ya sa, baka sha lemu ba za ka tashi? Mum ta faɗi hakan, girgiza kai kawai yayi. Shi bai ma san takaicinsu ya cika shi ba, ko tsoron lamarinsu. A sanye ya ce, na ƙoshi, tafiya zami. Hanan ta langwabar da kai ta ce, Teddy, ka je kawai, ni a nan zan kwana. I miss them. Ai na faɗa maka parent ina suna so na sosai, yanzu ka yadda ko? Gyaɗa mata kai yayi, yana tattara wayoyinsa da ya zube bisa hannun kujera, ya saka aljihu, ya fiddo rafar kuɗi 'yan dubu-dubu guda ɗaya, ya ji a hannun kujera yana faɗin, na tafi, na gode. Kafin ya motsa daga inda yake, daɗi ya daka masa tsawa ya ce, kwashe kuɗinka, kar nan gaba ka goranta wa 'yata, ka ce wai har kuɗi kake ba mu. Ko kuma idan na tashi ci maka uwa in ɗaga maka saboda kyautar da ka yi mana. Bai san lokacin da ya kwashe kuɗinsa ba ya zuba aljihu, ya fice daga gidan da azama, jikinsa na ɓari, ya faɗa motarsa ya ƙara gaba ba tare da ya jira sun yi ban kwana da Hanan ɗin ba. Shi fa ko a duniyar jahilai bai yi zaton za a sami irin waɗannan mutanen ba. San babu Allah, babu ilimin addini a ransu. Shi sai yake ma shakkun bokon nasu, anya sun shiga aji kuwa, ba a banza suka samu kuɗin nan ba. Ko da yake zallar boko na jahiltar da ɗan adam. Shi kam da zai iya da ya bar musu ɗiyarsu tun kafin wata rana su samu saɓani su kunna wa gidansa wuta su babbaka shi. Wata zuciyar ta nusar da shi, don me zai bar musu Hanan bayan yana son ta, to ita menene nata a ciki? Ba ta sallah, ba ta da ilimin addini, ba ta da ilimin zamantakewa, ba ta da tarbiyya. Bangaren kyakkyawar zuciyarsa ce ta bashi amsa da hakan. Amma ai ina son ta, tana da kyawun fuska da sura. Ɗaya ɓangaren ya nusar da shi haka. Kai tsaye ya ce, wallahi ko haka ma sun isa zaman aure. Daga haka ya kawar da tunanin ya juya akalar motarsa zuwa gidansu, yana jin ba zai iya zuwa gidansa ya kwana shi kaɗai ba, ba tare da sanyin idaniyansa ba Hanan. A kwana biyu Baba Medde ya haɗa kuɗin fansa kamar yadda suka nema. Cikin hukuncin Allah bai sai da kadararsa ba. Da ya yi niyyar sayar da gonakinsa, amma da ya kira ‘yar uwarsa ta birni Hajiya Murja, wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya, ya faɗa mata halin da ake ciki, sai ta ce kada ya siyar, za ta aiko masa da kuɗin, saboda ita ma dada ‘yar uwarta ce. Ita Hajiya Murja tunda aka kashe musu iyaye a ƙauyen ta daina zuwa, kuma ta yi juyin duniyar nan Baba Maɗa ya dawo birni ya ce san ba zai bar jama'arsa ba, don haka kawai ta rabu da shi. Iyakar ta waya, sai idan za ta ba da sako ta ce ya aiko Ungu ta karɓa. Daga ita har yaranta biyu sun fi shekara 5 rabansu da wannan ƙauyen. Da yake dama sun faɗi inda za a kai musu kuɗin da kuma lokaci a cikin takardar, don haka kawun iya da aka ɗauke wa mahaifiya ya haɗa da nasa ya tafi ya kai. Tun da ya tafi suke sa rai da tsammanin zuwan dada, inda aka share ɗaki aka gyara ko'ina, kowanne fuskarsa ɗauke da murmushi. Su Unda kuwa aka siyo mata rogon ₦20 ana faɗin nafi wadda ba ta da ko sisi. Ungu ta yi ‘yar dariyar yaƙe, jikinta a sanye ta ce, wadda ba ta da ko sisin ina ce ita ce ta baki waɗannan kuɗin ko? Zan biya ki, banda makon mun baƙin ciki da waɗancan kuɗin na buhu ai da ni za a ci su. Iya ta bita da kallon tsana, a ranta take faɗin baki sha ba yarinya, muddin ina da rai sai kin bar duniyar nan wallahi. Kamar mai karantar zuciyarta, Unda ta katse mata ɗan guntun tunaninta tana faɗin ki faɗa abin da ke cikin ki tun kafin ya kashe ki ki huta. Iya ta kasa danne ranta, ta ɗauki ludayin da ke kusa da ita ta maka mata akai tana faɗin a dai kashe ki mu huta shegiya kawai. Unda ta dafe gurin ta tashi tsaye tana kallonta. A radon Allah ko arziki na yi baki cinsa. Kin buge ɗan sauran burbushin mutuncinki da ya rage, kuma ki bari Baba Medde ya yi bacci, wallahi sai na sarfa miki rashin mutunci. Baba Medde ya ce, kina iya yi tun kafin na yi bacci Maryama. In dai yi haƙurin ka yi baba. Dan ina farawa za ka fara ke Maryama rufe min baki. Ta wargaje murya wai irin tasa. Bayan magariba wanda ya kai kuɗin ya dawo ya ce, sun karɓi kuɗin sun ce da safe ya koma zai same sa inda ya ba da kuɗin. Kowanne jiki a sanye ya ce Allah ya kai mu. Babu wani mai kuzari a cikinsu. Daga Baba Medde, Ungu har Unda. Haka suka ci gaba da rayuwa a ranar kamar marasa lafiya. Saɓanin iya da ta ɗauki mayafi ta fice daga gidan. Washe gari sai gawar da aka ɗauko da takardar kashedin zuwa ɗaukar Unda.
Gawar da ta girgiza ilahirin mutanen ƙauyen, gawar da ta saka jama'a gudun hijira, gawar da idan ka kalle ta ba za ka koma ba. Sun mata kisan wulaƙanci, kisan rashin imani, sun yanke mata ƙafafu da hannaye, sun fasa kanta bayan sun yi mata yankan rago. Tunda Ungu ta kyalla ido ta ga gawar mahaifiyarta ta suma, bata dawo hayyacinta ba sai washe gari. Hatta da Unda da bata wuce shekaru 9 ba ta girgiza, ta yi kuka kamar ranta zai bar jikinta. Shinkafar take mararin ci a gidan wasu, yau ga ta a gidansu ta gagare ta. Gaskiyar Baba Maɗe ne da ya ce ta guji ranar da za a zo cin shinkafar gidansu. Aka yi wa Dada jana'iza, aka kai ta gidanta na gaskiya, yayin da ta samu rakiyar mutane bila adadin har daga makwabtan ƙauyukansu. Dada ta samu kyakkyawar shaida daga mutanen gari, ana mata fatan dacewa. Bayan kwanaki 3 da rasuwar, suna zaune ana amsar gaisuwa. Ungu ta girgiza kai tana kuka lokacin da ta kalli ƙofar ɗakin Dada ta ce, "Shikenan, yau babu Dada, babu Dada Maryama." Unda ta taɓe baki ta ce, "Ke, ni ma fa na yi kukan nan lokacin da kike kwance, a radi ba na ƙara yin wani." Ta saka bayan hannu ta goge 'yan ƙananan ƙwallon da ke kwance a idanuwanta. Hajiya Murja da ta zo gaisuwa take zaune a gefe tana kallon su cike da tausayi, ta kira Unda, "Maryama." Unda ta juyo ta kalle ta, idanunta ya sauka akan kwanon shinkafar da Iya ke ci a gefe guda. Ga yaji tana barbaɗawa hankalinta kwance, wani abu ne ya ɗarsu a ranta, ta zabura ta janye kwanon ta kifara ƙasa tana muzurai. Nan da nan idonta ya cika da ƙwalla, Iya ta maka mata harara, banda akwai jama'a a gidan nan damari za ta kwaɗa mata. Ta ce, "Lafiya?" Unda ta fashe da kuka ta ce, "Yau kwana 3 da mutuwar Dada har kin fara baɗa yaji?" Hajiya Murja ta taso ta ja ta jikinta tana faɗin, "To menene na kuka kuma Maryama?" Kuka take yi bilhaƙi da gaskiya tana faɗin, "Goggo, ai da takaici, uwar mutum ta rasu amma a dinga cin abinci ana baɗa yaji, wallahi Allah ya isa na." "To ya isa ka, je ki ɗaki ki cewa babanki ina son magana da shi, ni zan wuce." Ta tafi tana goge hawaye, can sai ga ta ta fito da mutanen da ke ɗakin. Tana faɗin, "Ya ce ki shiga." A ɗakin ta dage lallai sai ta tafi da shi gari, ya ce shi fa babu inda zai je. Sanin kafiyarsa ne yasa ta ce idan har shi ba zai bi ta ba, to lallai ya bata yaran nan guda biyu ta tafi da su, a can za ta fi ba su ingantacciyar rayuwa da tsaro fiye da nan. Shi ma kuma ko bata faɗa ba ya yi niyyar bata su, amma shi kam babu inda zai tafi, sai dai babban burinsa bai wuce ya aurar da Ungu ba, a cewarsa ta isa aure. Ta ce wannan babu matsala. Ko a can idan ta samu miji za ta aurar da ita. Suka gama 'yan maganganunsu suka yi bankwana, ya ce ta turo masa Ungu idan ta fita. Ungu ta shigo ya yi mata bayani sosai ya ƙara da faɗin, "A can ne rayuwar 'yar uwarki za ta tsira da yardar Allah. Fatima, mutanen nan ba za su taɓa ƙyale ta ba wallahi." Ta fashe da kuka tana faɗin, "Baba Maɗe, idan mun tafi to kaifa ka bi mu mu tafi da kai dan Allah." Ya ce, "To idan na tafi jama'ar kuma wa zan barwa? Ba zan iya tafiya na bar garin da iyayena da kakanni suka bar min alhakin kulawa da shi ba. Fatima, Allah ya ɗora min nauyin kulawa da jama'ar garin nan. Ke dai ki tafi da 'yar uwarki kawai, ko ina kuke kuna a raina." Baba Maɗe, jama'ar guduwa suke suna barin garin fa. A duk lokacin da garin ya tashi ni ma zan tafi, amma ko da mutum ɗaya ne yayi saura to fa zan zauna. Kin tsananin kuka Ungu ta ce, "Don Allah ka zo mu tafi, ba zan iya tafiya in barka ba." Unda da ke tsaye jikin ƙofa tana jin su ta yi karab ta ce, "Ni kam sai na tafi, a radon Allah yaya, idan baki tafiya ni kin ga tafiyata." Hakan ne ya janyo hankalin Iya ta san halin da ake ciki, ta fashe da kukan munafunci wai za a raba ta da yaran dan an ga ba ita ce ta haife su ba. Kallon da Hajiya Murja ta yi mata ne ya dawo da ita hayyacinta. Ita da matan asali ta san Murja ba ƙaunar da take yi ba, sai kuma Allah ya ɗaura mata shakkunta da tsoro. Duk da wannan ne karo na farko da suka yi irin wannan haɗuwar. Haka su Ungu suka rabu da mahaifinsa bisa tilas suna kuka, domin ita ma Unda da ta tabbatar da gaske barin nasa za ta yi, cewa ta yi ta fasa. Sai da lallashi tukunna sannan ta yadda aka tafi da su duniyar da ba su saba da ita ba. Bakon wuri a wajensu wanda ya sanadin sauyawar ƙaddarar rayuwarsu. A tsohon ɗakin Sista Ammi ta sauke su, farin ciki falaranta yayin da take ƙoƙarin zana musu goben sa ƙwaƙwalwa, domin har ga Allah tana ƙaunar yaran nan fiye da zato, saboda shi ma ya ƙaunace ta tun tasowarsu. Ta kalli Ungu da ke rakuɓe jikin bango ta nuna mata kusa da ita gefen gado ta ce, "Zo nan ki zauna kin ji Fatima?" Kafin ta zauna Unda ta riga ta, ita kam abin da ake mata ba ta jin daɗinsa. Ina ma laifin a ce Maryama zo ki zauna bisa wannan sharɓeɓen gadon. Ammi ta kalle ta ta yi murmushi lokacin da ta kamo hannun Ungu ta zaunar da ita a ɗaya ɓangaren tana faɗin, "Fatima, na sarar ɗin mutuwar uwa, shi yasa ba zan hana ki fidda hawaye ba, amma ki sani Dada addu'ar ki take buƙata fiye da komai a yanzu. Duk da muna sa rai ta dace da aljanna madaukakiya saboda kashe ta aka yi ba tare da haƙƙin komai ba. Ki yi haƙuri kin ji ko? Inda ta tafi wata rana ke ma can za ki je." Ta yi mata nasiha sosai sanar ta tashi ta fita.
Unda ta matsa kusa da ita tana faɗin, "Yaya, ba dai muna hurci ba, sai kin nuna wa kowa kin fi son Dada ko?" "Ba son Dada na fi kowa ba Maryama, hankali ne kawai na fiki." Ta rungumo ta jikinta tana jin ƙaunarta da kuma tausayin ƙanwarta ta. Unda ta janye jikinta tare taɓe baki ta ce, "Yau yaya, bakin ce ana shan shayi da kwai ba a nan gidan?" Ammi ta shigo da plate mai ɗauke da dambun naman kaza da cincin. Ta miƙa wa Unda tana faɗin, "Kwai zaki ci?" "Eh, to bara a soya miki." Cikin ƙauna Ammi yake kula da su sosai har suka ɗan fara sakin jiki da ita, ba ma kamar Unda da ta zame mata kamar handbag. Duk inda ta gifta tana bin ta zare-zare kamar bindi tana bata labarai. Har dai bakin ƙofar ban ɗaki zaka tarar da Unda na jiran Ammi, saboda haka sai Ammi ta fi sabawa da ita fiye da Ungu. Sannan ɗan miƙo min wancan, ɗauke wancan, duk ta ɗauke wa Ammi, gashi bata san ta gaji ba, ko a fuska ba ta nunawa, gata da kazar-kazar. Sannan tiles na iya kayar da ita sau 10 kafin ta je inda aka aike ta, kuma ta tashi ta kakkaɓe jikinta ta kuma kwasa da gudu ta je inda za ta tafi. Cikin raɗa Unda ta kira Gwaggo. Ammi ta girgiza kai tana dariya ta ce, "Ba Gwaggo ba, Ammi zaki ce, kin ji?" Ta hangame baki sannan ta juya ta kalli Ungu da ke yankan alayyahu ta ce, "Yaya, kin ji wani sabon salo, wai Ammu, dan Allah matar nan tun yaushe muke kiranta da Gwaggo tana amsawa, to dan menene za mu canja mata suna yanzu?" Ammi ta yi murmushi mai sauti tare da ɗan ƙaramin tsaki. Surutun Unda san baya ɓata mata rai, kai tsaye ta ce, "Saboda nan a gidana kika zo. To mu a daji kika ɗauko mu ba a gida ba, a radon Allah yaya, ni sai in yi tafiya ta gida muddin sai na kira ta da Ammu." Ammi ta ce, "Sai dai ki buɗe da kanki." Ta sake bajewa bisa kafet tana faɗin, "Ki gode wa Allah ma ba tafiya zan yi ba." Ammi ta girgiza kai jin wayarta na ƙara a ɗaki. Ta ce, "Tashi maza ki ɗauko min wayata ana kira." Ta miƙe da gudu ta ɗauko wayar, kafin ta kawo mata daga ɗakin take faɗin, "Ammu, don Allah in sharta wayar nan? Allah ko dangwalawa ban taɓa yi ba." Ammi ta gargaɗe ta, "Maryama, idan kika kuskura," ai kafin ta rufe baki ta ji Unda na tambayar, "To, uban waye mai maganar 'yan daudu?" "Ubanki ne," Abdullah ya bata amsa a fusace, domin kira na uku kenan yana yi tana ɗauka. Shi bai ma san ina Ammi ta rakito wannan yar ba. Cikin kasala Unda ta ce, "A radin Allah idan masifa kake ji, ka zo ka tare ni gaba da gaba. Annu, dan menene wannan bawan Allah zai mana ƙarya ya ce ubana ne ke magana? Ya kuwa san baba na?" Ungu ta yi sama da wayar tare da tallafe ƙeyarta da hannu, ta miƙa wa Ammi wayar lokacin da take nuna Unda da hannunta. Ko gaishe ta Abdullah bai yi ba ya fara masifar ina ta samo wannan yarinyar, wallahi idan ya zo ya same ta a gidan nan sai ya karya mata kafa. Ta cika kwashe-kwashen tsiya. Ammi ta ce, "Wannan ba kwashe-kwashe ba ce Abdullah, ɗiya ta ce halak malak. Haka kike, kowa ma ɗanki ne, kuma na san wannan ba muryar Fatima ba ce. Ko ma wace ce, ni dai wallahi kar ta kuskura in zo na same ta. Sakarar yarinya kawai mara. A kula Abdullah, kar na sake ji. Faɗa min kiran da kake min. Zan faɗa miki cewa na je gaisuwa, kawo Ali ya ce man yanzu kika tafi, wai har da Fati ko?" "Eh, haka ne." Ya ɗan sassauta murya ya ce, "Yauwa Ammi, dan Allah ko zaki sa a kawo ta gidana ta ɗan kama wa Hanan aiki. Wallahi ba ta da lafiya tun safe, ni kuma aiki ya min yawa a office." Ya san Fatima sarai saboda tun kafin ya yi aure ana yawan aiko ta wajen Ammi. Kuma akwai aiki sosai. Shi fa idan Ammi za ta taimake shi ta bashi ita kawai ta riƙa yi musu aikace-aikace. Tun da dama ɗan ƙauye ba dai wahala ba. Ammi ta ce, "Ba 'yar aiki ba ce, gara ka je ka nemi wata." Kafin ya yi magana ta yanke wayar ta kawai. A ɓangaren Hanan kuwa faɗi take, "Zauna mana ƙawata." Kunbi ta murmusa ta ce, "A'a anti, sauri nake yi. Idan yamma ta yi bai zama dole in samu abin hawa ba." Hanan ta ce, "To sai menene, ba sai ki kwana nan ba? Muna da wadatattun ɗakuna fa." Abin da take jira kenan, shi yasa ma ta zo da maraice, saboda malam ya bata wani kwalli ya ce idan ta saka ta tabbatar da ta haɗu da Abdallah kafin rana ta fito, kuma ta san yana tafiya ofis tun safe. Ta je jakar hannunta sannan ta ɗosa na ƙugunta bisa kujerar. Ta duba agogon hannunta tana faɗin, "Anti, ko da ya bari sai gobe in dawo. Wallahi idan na ƙara minti 10 a nan ba zan samu mota ba, kuma bani da kowa a garin nan." "Kina da problem, na ce sai ki kwana a nan kawai, ko dai akwai matsala ne?" Queen B ta girgiza kai ta ce a'a, sannan ta fiddo bakar leda daga jakarta, ta buɗe ta fito da wata ƙaramar laya ta miƙa wa Hanan, ta ci gaba da faɗin, "Anti, wannan yanzu zaki je ki saka a masai ki yi flushing. Gashin sa ne da kika bani aka cure da naki aka haɗa layar." Kuma fa ƙarya take yi. Gashin Hanan ɗin da ta karɓa tun a ƙofar gidan ta zubar da shi, da ta je gurin malamin sai ta bashi nata ya haɗa da layar. Hanan ta miƙe jiki na rawa ta shiga ban ɗaki ta yi kamar yadda Queen Bee ɗin ta umarce ta. Sannan ta dawo ta zauna inda Queen Bee ta sake fiddo da wani garin magani wanda tun a gida ta jiƙa shi da yawunta. Ta shanya ya bushe ta murje kamar dai yadda malam ya ce mata, ta miƙa wa Hanan ta ce, "Anti, wannan kuma za ki barbaɗa masa ne a abinci, zai dinga jin daɗin maganar Fiye da na uwarsa ta yadda ba zai iya tsallake ta ba. Wow, da gaske Queen Bee? Hanan ta rungume ta. Queen Bee ta ce, da gaske mana anti. Ta sake fiddo wata laya da aka haɗa sunan Queen Bee da Abdallah da zaren da aka kulle kafar mamaci da allurai da zuciyar tattabara ta miƙa mata ta ce, wannan kuma anti, za ki saka masa ne a ƙasan filo na kwanaki 3, daga nan sai ki ƙona ta, ta gama aiki. Sunan ki ne da nasa a jiki, sannan da zuciyar kuma tattabara aka haɗa. Ita kam Hanan bata san irin godiyar da za ta yi wa Queen Bee ba, tabbas ta taimake ta. Ta miƙe ta buɗe firij ta cika mata gabanta da kayan maƙulashe, sannan ta dawo ta zauna. Queen Bee ta ja numfashi ta ce, anti, akwai 'yar matsala fa. Ta me kuma? Malam ya ce akwai wata yarinya bafulatana a tsakaninku, sai kin tashi tsaye sosai, idan ba haka ba za ta kawo miki matsala a gidanki. Menene? Wace ce ita? Kan ubancan. Bari Abdallah ya dawo in tambaye shi. Anti, ki bi komai a hankali. In dai muna tare babu abin da ta isa ta yi miki, kawai ki nemo mana ita sai mu ɗauki mataki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.